5 millisecond ground delay.
Rikici a Gabas ta Tsakiya yana sake ɗaukar wani sabon salo mai haɗari, inda rahotanni suka bayyana wani lamari mai kama da labarin leƙen asiri a fim. Kafofin watsa labaran ƙasar Lebanon sun ruwaito cewa ƙungiyar Hezbollah ta miƙa ɗaya daga cikin manyan bama-baman Amurka masu inganci zuwa Iran, wanda da shi ne Amurka ta kai hari kan cibiyar nukiliyar Iran, wato GBU-39B. Sai dai tambaya a nan shi ne, ta yaya suka samu wannan makamin, kuma me Iran za ta yi da shi? Kafin ku ji amsar waɗannan tambayoyi, ga wasu kanun labaran. A yau shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa ya kama shugaban Venezuela Nicolas Maduro a wani gagarumin hari da aka kai cikin dare. Sannan za ku ji cewa Rasha ta zargi Ukraine da kashe mutum 27 a wani hari da ta kai kan masu bikin sabuwar shekara. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Kafofin watsa labaran ƙasar Lebanon sun ruwaito cewa ƙungiyar Hezbollah ta miƙa ɗaya daga cikin manyan bama-baman Amurka masu inganci zuwa Iran, wanda da shi ne Amurka ta kai hari kan cibiyar nukiliyar Iran, wato GBU-39B. Rahotanni sun ce wannan lamari ya faru ne a watan da ya gabata, bayan da Isra'ila ta kashe wani babban kwamandan Hezbollah, wato Haitham Ali. A yayin wannan harin ne ɗaya daga cikin bama-baman Amurka da Isra'ila ke amfani da su ya kasa fashewa bayan saukarsa. Cikin kankanin lokaci wasu jami'an Hezbollah suka isa wurin, suka kuma ɗauki hoton bom ɗin, suka cire shi a tsanake, suka warware lantarkin da yake cikinsa. Sannan suka tura sassan zuwa Iran domin a yi masa reverse engineering, wato bincike na kwakwafi domin kwafar fasahar da aka yi amfani da ita. Rahotanni sun ce tsoffin jami'an gwamnatin Amurka sun buƙaci Lebanon da ta miƙa waɗannan bama-baman, amma sai dai ƙungiyar ta Hezbollah sun yi watsi da wannan buƙatar, sannan suka zargi Amurka da neman makaman don ta ci gaba da kashe fararen hula. Sai dai wannan ba shi bane ƙarshen rahoton. Wasu sabbin rahotanni sun bayyana cewa a yayin hare-haren da aka kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran, jiragen yaƙin Amurka sun yi amfani da babban bom ɗin GBU-57 wanda ake kira Bunker Buster mai nauyin kusan ton 13. Rahoton ya ce ɗaya daga cikin waɗannan bama-bamai ma bai fashe ba, kuma daga bisani ya faɗa hannun injiniyoyin Iran, wanda a yanzu haka Iran na ikirarin cewa ta samu nasarar kwaikwayon fasahar waɗannan bama-bamai. Duk da cewa GBU-57 babban bom ne da yake da wahalar sarrafa shi, amma rahotannin sun nuna cewa GBU-39B shi ne mafi sauƙi kuma mafi muhimmanci a yanzu ga shirin makaman linzamin Iran. Injiniyoyin Iran na amfani da wannan fasahar ta bom ɗin a matsayin jagora domin inganta makamai masu linzami na ballistic missiles. Haka kuma wasu majiyoyi sun ce Iran ta riga ta ƙirƙiri sabon makami a cikin dangin Wahid daga wannan fasaha ta GBU-57. Haka kuma suna shirin yin aiki da ita a makaminsu na Fattah. Sannan kuma ana shirin fitar da wani salo makamancin wannan domin makaminsu na Khorramshahr 4, wanda idan aka jefa shi zai iya huda kusan mita 20 na siminti mai ƙarfi. Tun bayan hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kai wa Iran a watan Yuni, Iran ta shiga gaggawar cike giɓin ƙarfin sojinta, wanda rahotanni suka nuna cewa kwanaki 12 na gumurzun yaƙin ya yi barna sosai a kayan aikin sojan Iran. Duk da haka, har yanzu Iran ko Hezbollah ba su fitar da wani sako wanda yake karyatawa ko kuma gaskata wannan labari ba. Amma jami'an Amurka na nuna damuwa sosai ganin cewa samun wannan fasaha zai iya fallasa asirin sojan Amurka wanda Washington ta yi ta ɓoyewa tsawon shekaru. Idan har wannan labari ya tabbata, masana na ganin hakan zai iya kasancewa ɗaya daga cikin manyan nasarorin leƙen asiri da Iran ta taɓa samu a cikin shekaru da dama, lamarin da zai iya sauya ma'aunin ƙarfi a Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Yanzu kuma bari mu duba rahoton Amurka na kama shugaban ƙasar Venezuela, wato Nicolas Maduro. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa rundunonin Amurka sun kai wani gagarumin hari wanda ya kira shi da large scale strike a ƙasar Venezuela, inda suka kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro da matarsa, lamarin da ya jefa ƙasar cikin rudani da rashin tabbas bayan shafe makonni da dama suna cikin tashin hankali. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth Social a safiyar yau Asabar, Trump ya ce Amurka ta yi nasarar kai gagarumin hari Venezuela, inda ta kama shugabanta Nicolas Maduro tare da matarsa, kuma a yanzu haka an fitar da su daga ƙasar.
Bayan wannan sanarwar, Venezuela ta nemi a gaggauta kiran taron Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UN Security Council. Ministan harkokin wajen Venezuela, Van Gilfilto, ya ce babu wani hari na tsaro da zai iya rinjayar ƙarfin wannan al'ummar. A nata ɓangaren, mataimakiyar shugaban Venezuela, Delcy Rodriguez, ta ce gwamnati bata san inda Maduro da uwar gidansa suke ba. Sannan ta nemi Amurka ta bayar da hujjar rayuwarsu nan take domin tabbatar da halin da suke ciki. Wani rahoton CNN ya bayyana cewa an samu fashe-fashe masu ƙarfi, sannan an ga jiragen sama masu saukar angulu, helicopters, suna shawagi a saman birnin a cikin dare. Sannan rahotannin sun bayyana cewa wutar lantarki ta yanke a wasu sassan birnin, sannan an ga hayaki yana tashi da wuta bayan wata fashewa a filin jirgin sama a Higuerote. An ga kuma mutane suna gudu bayan jin ƙarar fashewar, sannan ƙananan jirage suna shawagi a ƙasa-ƙasa. Sai dai bayan wasu awanni, babban birnin na Caracas ya fara samun nutsuwa, yayin da tashar talabijin ɗin gwamnati ke kira da jama'a da su zauna lafiya a daidai lokacin da aka tura dakarun soja a faɗin ƙasar. A wata hira ta waya da jaridar New York Times ta da Trump, Trump ya yaba da aikin, inda ya ce aiki ne mai ban mamaki da tsari mai kyau tare da manyan sojoji masu ƙwarewa. Sannan da aka tambaye shi ko ya nemi amincewar Majalisar Dokokin Amurka kafin ya kai wannan harin, sai ya ce zai yi ƙarin bayani a taron manema labarai a Florida. Gwamnatin Amurka ta daɗe tana zargin Maduro da laifukan fataucin miyagun ƙwayoyi da ta'addanci. Tun a shekarar 2020 an gurfanar da shi a kotun New York kan zargin safarar hodar Iblis. Sannan Amurka ta taɓa sanya kyautar dala miliyan 15 kan duk wanda zai taimaka wajen kama Maduro. Daga baya ta ƙara kuɗin har zuwa dala miliyan 25. Sannan a watan Ogos na 2025 ta sake ƙara kuɗin zuwa dala miliyan 50 bayan gwamnatin Trump ta bayyana Cartel de los Soles a matsayin ƙungiyar ta'addanci, sannan kuma tana zargin Maduro shine jagoranta. Ƙawayen Venezuela, Rasha da Iran sun yi Allah wadai da wannan harin, inda ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta bayyana harin a matsayin aikin farmakin soja wanda ya taka dokar ƙasa da ƙasa kan Venezuela. Iran ma ta ce harin ya saba wa ikon mallakar ƙasa da yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan ta jaddada cewa Venezuela tana da 'yancin zaɓar makomarta ba tare da tsoma bakin soja daga ƙasashen waje ba. Yanzu kuma bari mu juya Rasha, inda gwamnatin Rasha ta zargi Ukraine da kashe aƙalla mutum 27 da jikkata sama da mutum 30 a wani hari da ta ce ta kai ta hanyar jiragen sama marasa matuƙa, wato drones, a yayin wani bikin sabuwar shekara a yankin Kherson da Rasha ta mamaye a kudancin Ukraine. A cewar gwamnan yankin, harin ya auku ne a ƙauyen Khorly kusa da tekun Black Sea, sannan harin ya sauka ne kan wani otal da kuma gidan shayi inda mutane ke tururuwa domin taron bikin sabuwar shekara. Hotunan da ofishin gwamnan suka fitar sun nuna wani gini da ya lalace ya rushe gaba ɗaya. A wasu hotunan da aka wallafa a kafafen watsa labarai na Rasha sun nuna wani ɗaki da ya tarwatse tare da gawar wani mutumi an rufe ta da zani. Saldo, gwamnan yankin, ya ce an yi amfani da jiragen sama marasa matuƙa guda uku ne aka yi hari gurin, waɗanda suka saki bom akan otal ɗin da kuma kafe ɗin da yake bakin teku. Ya kuma bayyana cewa ya sanar da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin kai tsaye game da harin. Sai dai har yanzu Ukraine ba ta yi wani tsokaci kan wannan ikirarin da ya fito daga shugabannin yankunan da Rasha ta mamaye ba, amma ta jaddada cewa tana bin dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa kuma tana kai hare-hare ne kawai kan sojoji ba farar hula ba. Kamfanin dillancin labarai na AFP ta rawaito wata majiya daga rundunar sojojin Ukraine cewa sun kai harin kan otal ɗin ne saboda sun san sojoji ne ke taruwa a gurin, babu wani farar hula da ake bashi damar zuwa gurin. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai sa ido kan kare haƙƙin ɗan adam a Ukraine ta ce ta samu labarin harin kuma za ta bincika zargin cutar da fararen hula tare da fitar da rahoto nan gaba. Rahotanni sun nuna cewa ginin da aka lalata shine tsohon hotel da gidan abinci da ake kira Ukrainian House, wanda yanzu aka sake masa suna zuwa Buganova's Cafe. Hotunan da shafin yanar gizo na cafe ɗin suka wallafa ya yi daidai da hotunan da kafafen watsa labarai na Rasha suka wallafa. A wani ɓangare kuma, hukumar binciken laifuka ta Rasha ta ce ta buɗe bincike kan lamarin. Sannan ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta zargi shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da ƙoƙarin tsoratar da mutanen yankunan da Rasha ta haɗe da ƙasarta. Ta kuma ce mutanen sun zaɓi haɗewa da Rasha ta hanyar ƙuri'ar raba gardama. Rasha dai ta mamaye fiye da rabin yankin Kherson, wanda ta ayyana cewa ta haɗe shi da ƙasarta a shekarar 2022.
bayan wata ƙuri'ar raba gardama da aka gudanar wanda Ukraine da ƙawayenta suka yi watsi da ita. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan yaƙi da ya shafe shekara 2 ana fafatawa tsakanin Rasha da Ukraine. Sannan wa kuke gani ya fi gaskiya a ɓangarori biyun? Ku bayyana mana a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.